أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan maraice na Litinin, yau 19 ga watan Ramadan, watan tara kenan na musulunci, yau shekara 1444, wanda ya daidai da 10 ga watan 4, April kenan, miladiya shekara ta 2023. ‘Yan uwa, kamar da kuka sani, muna cikin tafsirin Suratun Naml. A wannan sura mai albarka wadda aka kira da Suratun Namli, mun ji cewa surori uku ne suka sauka jere da juna, kuma wanda suke da salo da uslubi iri ɗaya, kuma Allah maɗaukakin sarki ya umarci annabin shi a sa su a wuri ɗaya, daga wannan sai wannan sai wannan, waton a Suratu Shu'ara, sannan Suratul Namli, sai kuma Suratul Qasas. To yanzu mun ji Suratul Shu'ara, mun gama da ita, yanzu muna Suratul Namli. Mun ji wannan sura wadda ko ita a Makka ta sauka, jama'a, ta sauka a garin Makka, Suratul Namli. Don haka uslubin ta irin uslubi ne na surorin Makka, na me? Na tauhidi da buwaya ta Alƙur'ani da manzancin manzo sallallahu alaihi wasallam da tashin alƙiyama da abubuwan da za su faru a gobe ƙiyama. Suratul Naml kenan. Sai muka ji surat kamar al'ada ta sauran surori masu farawa da haruffa irin alif lam mim, alif lam ra, taha, nun, dukkan su bayan wannan haruffa za mu ga suna magana akan Alƙur'ani. Ita ma wannan sura sai ta fara da buwaya ta Alƙur'ani. Daga nan kuma Allah maɗaukakin sarki ya yi shimfiɗa a wannan sura na ƙissoshin da za a kawo a cikin wannan sura ta Suratun Namli. A farko Allah maɗaukakin sarki ya fara da babbar ƙissa, ƙissa da ta fi kowace yawa a cikin Alƙur'ani, ita ce ƙissar Annabi Musa da fanɗararren nan ɗagutun zamanin Annabi Musa, Fir'auna. Muka ji a ƙarshe gaskiya ta yi halinta, Allah ya ɗaukaki addinin shi, ya tsirar da Annabi Musa da mutanen shi Banu Isra'il, ya halakar da Fir'auna da shi da mutanen shi. Bayan haka sai muka ji ƙissa ta biyu ta Annabi Dawud da ɗansa Annabi Sulaiman alaihi salam. Annabi Dawud annabi ne kuma sarki ne mai mulki, shi ma ɗansa annabi ne, sarki ne mai mulki kuma mai kuɗi. Allah ya gaya mana cewa ya ba Dawuda mulki da shi da ɗansa Suleimanu. Bayan haka kuma Annabi Suleimanu ya gaji mahaifin shi Dawud, kuma har da ƙari ya gadi annabci. Bayan ya gadi annabci sai me kuma?
Sai kuma Allah ya sanar da shi a mantiƙar tsayir, kamar da shi Annabi Suleiman ya faɗa da kanshi. Allah ya sanar da mu furuci na tsuntsaye da dabbobi, sannan wa utina min kulli shay, ya ce an ba mu komai, duk abin da ya kamata a ce mai mulki yana da, an ba mu. Muka ji cikin darajar da Allah ya ba Annabi Suleiman, wata rana sun fito da shi da rundunar shi, wadda rundunar nan akwai aljannu ciki, akwai mutane. Sai sarkin abin nan tururuwa ta tsinki Annabi Suleiman yana tafiya zai zo. Sai suka tace ma 'yan uwanta tururuwa, ku yi maza ku koma a gidajenku don kada Annabi Suleimanu ya tattaka ku alhali bai sani ba. Ta wannan Annabi Suleimanu ya wa Allah godiya na irin wannan ni'ima da ya bashi. Muka ji kuma abin da ya faru da huda-huda. Ya je yawo, ya ga wani abin al'ajabi, wata mata tana mulki, wanda mulkin nan, duk mulkin da Allah ya ba Suleiman, bai ma san akwai wata sarauniya da aka ce masa sarauniya Bilqis ba, bai santa ba. Kuma sarauniya Bilqis ɗin nan tana da wani gado na mulki wanda kai Suleimanu baka da irin shi, duk da kake da mulki. Dan ma'ana ta nuna mamaki da tsuntsun ne yayi na huda-huda, ya nuna Annabi Suleimanu bai da shi. Don haka waton komai kake da shi akwai wanda ya fi ka. Mun ji dai ajiya Annabi Suleimanu ya aika wasiƙa zuwa ga wannan mata, wannan sarauniya basarakiya wadda ake ce ma Bilqis. Ko ga Hausa suna cewa wai Bilqis mai gadon zinari. Yes, gadonta akwai zinari, akwai azurfa, akwai jawahir, su murjani da sauransu. Kai kan ba kawar da ba awa gadon wannan matar ba. Dan shi ne ya ce walaha arshun azim, tana da gado mai girma. Abdullahi ibn Abbas ya ce tana da gado mai karimci, gado tsadadde, gado na ji da faɗi. Allahu akbar. To Annabi Suleiman ya aika mata wasiƙa, kuma ya ce ma alhuda-huda, idan ka je ka jefa wasiƙar a cikin fadarta, sannan ka komo gefe kaɗan ka ji abin da za su faɗa. To yanzu za mu ji abin da sarauniya Bilƙis za ta ba da ansa game da wannan wasiƙa ta Annabi Suleiman. Tafaddal.
بسم الله الرحمن الرحيم. قالت يا أيها الملأ إني ألقي إلي كتاب كريم إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم ألا تعلوا علي وأتوني مسلمين.
Masha Allah, wannan aya ta 30 ko 29 a cikin suratul Namli. Ba da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Qalat, sai sarauniya Bilkisu ta ce, ya ayyuhal mala'u, ya ku 'yan majalisa na, inni ulqiya ilayya kitabun karim. Ni fa ina zaune kawai sai naga an jeho man da wata wasiƙa, kuma wannan wasiƙa ɗin mai girma ce, mai daraja, ba ordinary wasiƙa ba ce. Ku duba fa, sarauniya ce amma ba ta yi ɗagawa ba, ta ce an jeho mata kawai wata takardar banza. Da shi ne aka ce duk wanda bai san gaskiya ba, ya zama a wajen neman gaskiya ɗin yana da ladabi, bai da kaushin magana, to da yawa sai Allah ya mashi gamon katar ya samu shirya. Kun ga bata yi wani abin da duk da mulkin da take da shi, sarauniya Bilkisu bata walakanta littafin Allah ba. Dan shi ne cikin waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aika ma wasiƙa, lokacin da Annabi yana rubuta ma mutane sarakunan garuruwa daban-daban wasiƙa, sai aka samu wani Da wasiƙa Annabi sallallahu alaihi wasallam ta zo mashi, sai ya yayyaga wasiƙa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da yayyaga wannan wasiƙa tawa, Allah shi ma shi walakanta wasiƙa shi. Haka ko Allah ya kacaccana abin nan mulkin shi. Amma har wayo cikin sarakuna akwai wanda Annabi ya aika ma abin nan da wasiƙa, shi bai shirya ba, amma bai yi magana mai kaushi ba, ya dai koma ma Annabi da wasiƙa, ya ce za mu gani, da ma kyauta ya aika ma Annabi sallallahu alaihi wasallam wasiƙa. Don haka ba a taɓa shi ba, kuma Allah ya bar shi da mulkin shi. To yau Sarauniya Bilqis ta samu wasiƙar Annabi Suleiman, ba ta yi walaƙanci da ita ba, bal ma ta darajanta wannan wasiƙa, ta ce inni ulqiya ilayya kitabun karim, an jeho man da wata wasiƙa mai girma mai daraja, kuma abin da yake ƙunshe da ita, innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Daga Sulaiman, sannan kuma mabuɗinta shine da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Allahu akbar. Ya ta gane wasiƙa ce mai girma? Saboda ga stamp da gani, ba ordinary wasiƙa ba ce, sannan kuma an fara an buɗa ta da wani abu, basic introduction, wanda bata saba ganin wasiƙa da shi ba. Wannan shi zai nuna maka addinin annabawa duka ɗaya ne. Da sunan Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kullu amrin dhi balin la yubda'u fihi bi bismillahi fa huwa aftar. Duk wani abu wanda yake ya abin da ya kamata yana da daraja, ba a fara ambaton Allah da shi ba, ba a sa bismillahi ba, Annabi ya ce bai da albarka. Don haka in abinci zaka ci, bismillahi. In mota zaka shiga, bismillahi. In kayanka zaka saka, bismillahi. In karatu zaka yi, bismillahi. Duk abin da zaka yi ka ce bismillah. In baka ambaci sunan Allah ba, Annabi ya ce fahuwa aftar, ga wata ruwaya fahuwa aqqa, mai yankakka albarka ne, bai da albarka. To don haka yanzu Annabi Suleiman ya fara da bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Kada ku manta, a kwanan baya mun yi magana cewa kowace sura ta Alkur'ani ta fara da bismillahi sai wace sura? Sai Suratul Bara'a. Amma abin mamaki kuma surorin Alkur'ani 114 ne, duk da cewa suratul a abin nan Tauba bata fara da bismillah ba, still a cikin Alkur'ani akwai bismillah 114. To wannan bismillah din waccan da aka yi missing a Suratul Tauba ga ta nan. Don haka Alkur'ani yana da bismillahi 114 kuma cikakku, banda waccan ta Annabi Nuhu, bismillahi majriha wa mursaha. Cikakkar da bismillah, bismillahir rahmanir rahim 114. Ta ce ma mutanenta, Allah ta'alu alayya wa atuni muslimin. Abinda wannan wasiƙa take ɗauke da shi shine ku zo man, kada ku yi girman kai, ku zo ku bi gaskiya, ku zo wajena ku bi gaskiya, wa atuni muslimin, ku zo man musulmi kuna masu miƙa wuya. Kun ji wasiƙar Annabi Suleimanu zuwa ga Sarauniya Bilkis. Dama wasiƙar annabawa ba ta da yawa, a yi ta surutu, direct to the point. In kuka duba duk wasiƙoƙin Annabi sallallahu alaihi wasallam ko shi da ke aika ma sarakuna yana kiransu zuwa ga musulunci, abinda yake cewa min Muhammadi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ila fulan aslim taslam. Mun gane ko? Duka dai bai wuce layi biyu ba uku, shikenan. To me Sarauniya Bilkis ta ce?
قالت يا أيها النمل أفتوني. قالت يا أيها الملأ أفتوني في أمري ما كنت قاطعة أمرا حتى تشهدون. قالوا نحن أولو قوة
Masha Allah. Bayan ta karanta musu, Sarauniya Bilkis ta karanta ma 'yan majalisar ta, ministoci da mashawarta wasiƙar Annabi Suleiman. Ƙala, sai ta komo gare su ta ce, ya ayyuhal mala'u, ya ku 'yan majalisa na, ya ku hadawa da na kusa-kusa, su ne mala. Aftuni fi amri, ku bani fatawa, meye shawara ku ga wannan al'amarin, wannan wasiƙa ta cewa mu zo musulmi mu miƙa wuya? Saboda kun san ni fa ma kuntu qati'atan amran, ga al'adata ba ni yanke wani abu, duk wani major decision ba ni yanke shi hatta tashhadun, har sai kun shaida tare da ku ake yanke shi. Allahu akbar. Kun ga duk da cewa a wancan lokaci ba musulma ba ce, amma a can gaba Allah ya ce muna wa utinal ilma min qabliha, haƙiƙa mun bata ilimi min qabl, tun bata zama abin nan ba tana da ilimi. Wannan idan kuka duba tasarrufat irin yadda Sarauniya Bilkisu take mu'amala, yana nuna mana tana da hankali, tana da ilimi, sannan giyan mulki bata ɗauke ta ba har ta kama ji tana jin izza. Ku duba yanzu 'yan majalisar ta ne take shawara, shin wannan takarda me kuke gani wadda aka ce daga Suleimanu ta zo? Tarbiyya ta annabawa, Annabi ya ce duk wanda ya yi shawara wallahi ba zai yi da na sani ba. Don haka Sarauniya Bilkisu ta shawarci 'yan majalisar ta, don haka babu da na sani. Kuma duk wanda ka shawarta ya zama kayi kariyin ɗin mutum alone, to abin nan tare za ka ga ya me ya mutunta ka. Shi ne daɗin shawara. To yanzu ta shawarce su, lokacin da suka ta shawarce su, me suka ce? Ƙalu, 'yan majalisa suka ce, majalisar Bilkis suka ce, nahanu ulu quwwatin. Ranke daɗe, ki sani cewa dai in dai ana magana ƙarfi, kin san muna da ƙarfi, muna da makamai, muna da komai in dai faɗa za a yi. Wa ulu ba'asin, mun iya jihadi, mun iya faɗa, ga ƙarfi, ga kayan yaƙi, sannan kuma akwai iyawa, akwai ƙwarewa. Ulu ba'asin shadidin, sai dai duk da haka muna da ƙarfi, muna da abin nan, wal amru ilaik, al'amari dai yana gare ki. In ke ce mu je a yi faɗa a yaƙe su, a shirye muke, kuma mu masu yi maki biyayya ne. In kuma kin ce mu je mu musulunta, shine ma'ana mafhumul magana ɗin, abinda suke buƙata kuma mu dai duk ra'ayinki shine ra'ayinmu. Ku duba, kun ga amfanin shawara ko? Kun ga iya tafiya da mutane ko? Don shi ne duk wanda ya iya siyasa sai ka gani al'ummar shi suna biye da shi. Girman kai da tada jijiyar wuya bai tafiya da jama'a. Amma ka bar ma mutane al'amari su ji cewa suna da 'yanci, su ji cewa suna da daraja, sai su maido maka da wannan darajar taka. Lokacin da ta miƙa musu al'amari, sai gashi suka ce hazihi bida'atuki ruddat ilayki. Ai wannan ta yanke decision, ya sarauniya, ya ke Alaji rai ake cewa ko me, mun gane ko, wannan shawarar taki ce. Don haka fanzuri ma za ta amurin, duk abin da ki yanke mu a sam'an wa ta'a, duk abin da ki yanke, in faɗa, in biyayya, in me, mu dai a shirye muke mu yi muke da'a. Amma dai ki san cewa mu kamar da ki sani muna iya faɗa in ma faɗa ta kama. To kun ga wannan tana da zaɓi. Ba su ce mata a je a yi faɗa ba, ba su ce mata kuma abin nan a aje a musulunta ba. Don haka sun batta da raɗin kanta ta zaɓa. Ba su ce wala dai mu kan kin san faɗa yanzu kan akwai wahala, ko kuma a'a ina duk ƙarfin da muke da shi akwai wani wanda za mu bi. Ba su bi wannan ba, sun bar mata ta ɗauki ra'ayin kanta. Me ta faɗa?
قالت إن الملوك إذا دخلوا قرية أفسدوها وجعلوا أعزة
Masha Allah. Don haka cikin hankali da ilimin da Allah ya bata, da Allah ya gaya mana ya bata ilimi, sai ta ce to, qalat, sai sarauniya Bilqis ta ce, innal muluka idza dakhalu qaryatan afsaduha. Yadda al'amari yake, idan masu mulki suka shiga da ƙarfin mulkin su a wani gari, afsaduha, za su ɓata garin. Don haka ƙarfin mulki baya amfani kai tsaye. Ba shiga za mu yi ba mu yi faɗa, mu fara da siyasa, mu gano waɗannan da suka aiko muna wasiƙar meye manufarsu, haƙiƙani da awace manufarsu, ko faɗa ne suke so ya zama sun dukiyar da muke da ita su gaje ta su samu ganima. Don haka mu ba za mu biyo ta ƙarfin mulki ba, saboda innal muluka idza dakhalu a qaryatan afsaduha wa ja'alu a'izzata ahliha azilla, kuma sai su walakanta wanda suke da daraja, sarakuna da hakimai duka su me su yi destroying din gwamnati din. Mu ba haka ne buƙatar mu ba. Ba mu son mu je masu mulki masu abin nan mu walakanta su. Don haka nan ba magana ƙarfi ba ce tukuna. Sai dai akwai wani abu da nake tunani. Ta ce waƙa zalika, Allah ce waƙa zalika yaf'alun, kuma haka suke aikatawa. Haka Allah ya tabbatar da wannan. Wasu malaman tafsiri sun ce wannan magana Ubangiji ce, lalle haka suke idan masu mulki. Yanzu mu duba ƙasashen nan masu ƙarfi wanda ake ce masu super powers, irin America. Duk ƙasar da ta shiga, saboda yanzu su suke da ƙarfi, za ta yi destroying ɗinta, ta kacaccana ta. Ku duba da America ta shiga ƙasar Afghanistan, ku duba yadda America ta shiga Iraki, ku duba irin yadda ta abin nan, yadda ta shiga Libya. Me ya faru? Sun ɓata ƙasar gaba ɗaya. Yanzu duk wanda ya san irin yadda Iraki take aljannar duniya a da, da irin Libya yadda take a da aljannar duniya, yanzu irin yadda ƙasashen nan suka zamo sar abin nan, masu mulkin an walakanta su, an kashe su, sun zama ba kowa ba. Ƙasar abin nan, masu kuɗi sun zama matalauta, sun zama mabarata. Hannan Najeriya kana ganin mutane wannan ƙasar suna zuwa suna bara, wanda a da su ne masu kuɗi, masu izza. Afsaduha, masu mulki sun ɓata ta. Amerika ta ɓata wannan ƙasashe. Waja'alu a izzata ahliha azilla, masu mulki irin su Saddam Hussein, irin Gaddafi, sai su mai da su walakantattu. Ku duba da aka kawo Saddam Hussein a abin nan a kotu. Ku duba irin yadda aka kama Gaddafi, irin mulki. Allah ce wa kazalika yaf'alun, haka suke aikata. Don haka sarauniya Balkis ta ce mu ba haka muke so ba, mu muna da mulki, amma ba mu son kuma mulkin wasu ya gushe. Dubarar da nake gani ya kamata, wa inni mursilatun ilaihim bi hadiya, ku bari akwai wata hikima, zan aika musu da kyauta. Fanadhiratun bima yarji'ul mursalun, sai mu ga 'yan saƙo waɗanda muka aika meye feedback ɗin da za su dawo mana da shi. Shin za su karɓi kyautar su ce a wallahi sun yi arziki, inda ba su aiko da wannan kyautar ba da mun kai musu yaƙi, ko kuma a'a wannan kyautar ta yi kaɗan. Kai kan su waɗanda suka kai kyautar za su gano cewa waɗanda suka aiko da wannan wasiƙa Allah ne manufarsu ko dukiya ce manufarsu. Shine sarauniya Bilkis take magana. A wa yaron nan magana, ina ji ko? A don haka an kai ma Annabi Sulaimanu dukiya, aka ce sai ta haɗa dukiya mai nauyi. Dama sarakuna suna da abin nan, ga zinari, ga azurfa, ga kuɗi, ga duk wani abu da ake kai ma sarakuna abin nan. Sarauniya Bilkisu ta haɗa, ta yi packaging, ta tada 'yan saƙo, aka da raƙumma da dawaki aka tura wajen Annabi Suleiman. Yanzu 'yan saƙo suna kan hanya, an iso wajen Annabi Suleimanu da wannan ɗimbin dukiya.
An zo an sami Annabi Suleiman a fada shi da wannan dukiya wadda iyakacin ganinka, ga zinari ga azurfa. Amma ba ku san wani abu ba. Lokacin da 'yan saƙon suka zo, ko da suka zo sai suka ga fada Annabi Suleimanu ta zarta fada Sarauniya Bilkis. Zinarin da suka zo suna ƙaba da shi, suna ji da shi, gashi nan a ko'ina an yi ƙawa da shi, ya mafi nasu. Aka ce 'yan saƙon nan har sun fara shawarar shin ko mu koma, kada a ce kada kafin mu isa fada sarkin inda za mu kai saƙon a ce sata shi muka yi, muka ɗiba muka sata. Kuga tun kafin a kai ko ina, ko yanzu suka koma za su koma da saƙo mai nauyi ko? Tunda sun fara shawara a ƙarasa ko kuma a koma. Don muna jin tsoron mu isa ko dai a yi embarrassing ɗinmu a kunyata mu, ko kuma a ce sata shi muka yi kafin mu isa. Kun gane ko jama'a ko? To don haka dai a ƙarshe sun yi shawarar mu fa 'yan saƙo muke. Mu daure mu tafi domin mu ƙara sama mai daraja mai girma Sarauniya Bilkisu da saƙon da ta aiko mu da shi. Don haka yanzu sun yadda da cewa su dai ƙarasa wajen Annabi Suleiman. To yanzu an zo wajen Annabi Suleiman, me Annabi Suleiman ya ce?
فلما جاء سليمان قال أتمدونني بمال فما آتاني الله خير، فما آتاني الله خير مما آتاكم بل أنتم بهديتكم تفرحون. ارجع إليهم فلنأتينهم بجنود لا قبل لهم بها ولنخرجنهم منها أذلة وهم صاغرون.
Masha Allah, Allahu Akbar. Yanzu sun iso, an yi musu iso, sun shigo fadar Annabi Suleiman. Sun ga abin al'ajabi, sun ga fada wadda ta zarta fadar Sarauniya Bilkis. Amma dai sun yi ƙarfin hali sun ƙaraso. Suka isar da saƙon Sarauniya Bilkis na zinari da azurfa da komai zuwa ga Annabi Suleiman. Sai Annabi Suleiman ya ce mi, da aka zo mashi da wannan, falamma ja a Suleiman, lokacin da suka zo ma Annabi Suleiman, qala atumidunani bimal, kuna son ku ruɗe ni ne da dukiya? Da a wadda nake na in ku dawo ku babbauta wuta ku koma ma Allah wanda yake ubangijin talikai saboda ƴar dukiyarku? Ku ruɗe ni da dukiya? Ni ba dukiya ba ce. Ku sani fa ma atani Allahu khairun mimma atakum. Abinda Allah ya bani na mulki da buwaya da dukiya ya fi naku. Ba ku gani ba? Ku ba ku ga fadata ba? Ba ku ga aljannu ba suna aiki? Ba ku ga rundunonin yaƙi ba? Kuna da irin wannan? Kuna jin sautin tsuntsaye? In tururuwa na magana kuna ji? Sarauniya Bilkisu tana da wannan? Ai abinda Allah ya bani ya fi naku. Kun ga wannan da'awa da matsayi da mi da dukiya. Yanzu kai ya kake gani idan mutum ya zo ƙila wani darakta ne a wata ma'aikata, yana ji da kanshi, sai minista da kanshi ya zo cikin masu da'awa, zai fara cewa talauci ne? Ba zai fara cewa talauci. In ana son a gwada Suleiman wannan bai yi ba, lalle tun a nan su waɗannan 'yan saƙo sun gano cewa lalle Annabi Suleimanu Allah ne manufashi, kuma annabin Allah ne. Muna ji ko? Don haka ya ce Annabi Suleiman ya ce fa ma atani Allahu khairun mimma atakum, abinda Allah ya bani ya fi naku.
Ba dukiya ce gabana ba. Bal antum bi hadiyatikum tafrahun. Kun zo kuna alfahari, kuna jin daɗi, kun kawo abin nan. Ina, ni ba shine gabana ba. Don haka ku sani, irji ilaihim, ku koma musu, sarauniya Bilkisu da ita da fadawanta da sarakunanta da ministocinta, ku gaya musu maganar gaskiya abin da kuka gani, ko dai su dawo su bi Allah, ko kuma falana'tiyannahum, wallahi za mu zo musu bijinudin laƙibala lahum biha, da rundunar yaƙi wanda ba su iyawa da ita. Da idan muka tashi zuwa, muna zuwa da tsuntsaye da aljannu da mutane da komai mun zuwa muke. Annabi Sulaimanu idan ya tashi tafiya, convoy ɗin shi kawai abin kallo ne. Tsuntsaye suke hawa sama suna wa mutane, suna wa runduna abin nan inuwa. Sannan su alhuda-huda za su je su yi, in za a je next masauki inda za a yada zango, alhuda-huda za a aika kamar da kuka ji a baya, shi zai je ya gami ya ga ina inda ya kamata a zauna, inda ruwa yake. Daga nan a ce mala'ika, abin nan, aljani wane da wane ya su ta su gina rijiya kafin mutane su iso. Abin da suke fa. Don haka ku sani, in yaƙi ne ba ku imuna. Sannan wala nukhrijannahum minha adilla, za mu hidda su daga cikin wannan mulkin da suke yi suna ƙasƙantattu, wahum sagiruna, suna walaƙantattu. Kun ga dama ita ta faɗi, amma can tana nufi da kanta, innal muluka idza dakhalu qaryatan afsaduha wa ja'alu a'izzata ahliha adilla wa kadhalika yaf'alun. To gashi Annabi Sulaimanu ya gaya mata in ba su bi Allah ba ga abin da zai faruwa. Ita kuma sarauniya Bilkis ta fi kowa sanin haka, dan tana da labarin sarakuna, ta san abin da ya faru, ana ba ta labarin sarakunan kakannin kakanninta, dama 'yar sarauta ce. Don haka Annabi Sulaimanu bai karɓi dukiya ba, bai karɓi zinari ba, bai karɓi azurfa, bai karɓi raƙumma da dawaki da me ba, ya ce a maida. Ga mu abin da muke so, su dawo su bi Allah. Don haka 'yan saƙo sun juya, bari mu ji abin da zai faru.
قال يا أيها الملأ أيكم يأتيني بعرشها، أيكم يأتيني بعرشها قبل أن يأتوني مسلمين. قال عفريت من الجن أنا آتيك به قبل أن تقوم من مقامك.
Ce ma mai farin kayan can ya dawo ya zauna nan, ga can na ba mai fararen kayan ya dawo ne ya zauna.
لقوي أمين.
Allahu akbar. Suna juyawa suna komawa, annabin Allah Annabi Sulaiman alaihi salam sai gaya musu, yana son ya yi surprising ɗinta don ya san cewa za ta dawo, za ta zo. Allah ya gaya mashi, Allah ya gaya ma Annabi Sulaiman lalle sarauniya Bilkisu za ta zo da kanta. Yanzu ba magana ce ta 'yan saƙo ba. Suna juyawa sai Annabi Sulaimanu ya ce, ƙala Annabi Sulaimanu ya ce, ya ayyuhal mala'u, ya ku 'yan majalisa ta. Kun ga ko Annabi Sulaimanu shi ma shawara yake yi, giyan mulki bata ɗauke shi ba. Ya ce, ya ku 'yan majalisa ta, ayyukum ya atini bi arshiha qabla an yatuni muslimin. Wai waye cikin ku zai iya zo min da wannan gadon da huda huda ya bani labari cewa walaha arshun azim, tana da gado mai girma mai daraja, tsadajjen gado, wa zai iya zo min da shi ko da take zuwa ta same shi? Zai surprising ɗinta. Mun gane ko jama'a ko? Saboda ya tabbatar da za ta zo. Qala ifritun min aljin, sai ifritu. Idan aka ce ifrit, kamar da kuka san mutane kala-kala ne, amma su aljannu kala daban-daban suke, sun fi irin na mutane. Su mutane duk inda suke a duniya kala guda ne, ina nuhin shape ɗinsu ɗaya, ido biyu, hanci ɗaya, baki ɗaya, kunne biyu, ƙafa biyu, kun gane? Amma su aljannu ko su kansu wasu nau'i na aljannu, aljannun tsoronsu suke, saboda Allah ya wa aljannu kala-kala. Wani iya ga wani aljani bai koyin kusa.
Da ya ga wani, in wani aljani ya ga wani aljani nan yana leƙawa, da ya gane shi zai gudu saboda tsoro yake ji. Ai su duniya aljanu wata duniya ce totally. To shi wannan ifiritu an ce ko cikin nau'in aljanu suna cikin fitinannun aljanu. Ifiritu ko cikin aljanu tsoron irin wannan jinsi ake na aljanu na ifrit, shedanin aljani ne. To amma Allah ya hore ma Annabi Suleiman wannan ifiritu. Ƙala ifiritu, sai shaidanin aljanin na ifiritu min aljinni da aljanu ya ce, ana atika bihi qabla an taquma min maqamik. Nabi Suleiman, kafin ka tashi daga majalisa. Yanzu dama Annabi Suleiman yana fitowa da safe lokacin hantsi zuwa da marece, Annabi Suleiman sai ya tashi. Kun gane? Kun ga dai duka 'yan awanni ne, bai wuce awa 8 ba. Ya ce to zan kawo maka wannan gadon. Wa inni alaihi laqawiyyun amin, kuma wallahi ina da ƙarfin kawo shi. Kai ka san ina da ikon kawo in ɗauko gadon nan lafiya lafiya, kuma ba wai ƙarfi ba, aminun, amintacce nake, yadda yake haka za a kawo maka shi, komi baya bata, ba abin da zai lalace, ba abin da zai bata. Ina masu transportation na kayan mutane, su kama ta jefa kayan mutane cikin da an ce abin nan akai kaya, kawai su ta jefa kujeru. Ana buƙatar aminci. To yanzu ya ce shi amintacce ne, mai ƙarfi ne kuma amintacce. To me ya faru? Me Annabi Suleiman ya ba shi go ahead akan wannan offer da ya saka? Bari mu ji.
قال الذي عنده علم من الكتاب أنا آتيك به قبل أن يرتد إليك طرفك. فلما رآه مستقرا عنده قال هذا من فضل ربي، قال هذا من فضل ربي ليبلوني أأشكر أم أكفر، ومن شكر فإنما يشكر لنفسه، ومن كفر فإن ربي غني كريم.
Allahu akbar. To Annabi Suleiman yana ganin wannan ma ya daɗe. Kun ga inda mu ne ordinary mutane wayanda ba mu da abin da za mu ce yayi nisa. Ai za mu ce a daidai inda awa 8, ai yanzu 'yan majalisar ta daga Misira zuwa Yemen, dan Yemen take, tana Saba'i a wani gari a ƙasar Yemen. Ko da jirgi ne aƙalla za a yi tafiya awa 4 ko da jirgi. Balle kun ga wancan lokacin ba jirgi, amma shi Annabi Sulaiman yana da abin da ya fi jirgi gudu, shine iska. To don haka yanzu offer ɗin da ifritun min aljinni ya ba da, Annabi Sulaimanu ya rena ta, ya ga a it's too late. Ya ce a'a. Sai wani daga cikin 'yan majalisa Annabi Sulaimanu, ana ce mai Asif bini Barkhiya, shine na Allah ke cewa qala allazi indahu ilmun min alkitabi. Wani daga cikin 'yan majalisa Annabi Suleiman wanda Allah ya ba shi sanin ismullahi al'azam ya ce ana atika bihi, zan zo maka da shi qabla an yartadda ilayka ɗarfu, kahin ka kafta gira. Haka kawai sai kahin kyaftawar gira yanzu zan zo maka da shi, faɗa min kawai kana so. La ilaha illallah. Kun ga kyafta gira da zai kawo mashi shi, iyaka gudu na abin nan ya fi gudun haske. Kafin ka kyafta, kana kyafta gira za ka gan shi. Falamma ra'ahu mustaqirran inda, lokacin da ya gani yana kyafta gira, Annabi Suleiman sai ga gadon sarauta na sarauniya Bilkisu gaba gare shi. Mustaqirran inda, gashi tsaye gwanin ban sha'awa. Qala hadha min fadli rabbi, wannan yana cikin falalar da Allah ya yi min ta ubangiji na. Liyabluwani, kuma wannan falalar fa Jarabawa ce Allah ya yi to domin ya jarabta ni, a ashkur am akfur, shin wannan zan yi godiya ko kuma zan butulce ma Allah? Wa man shakara, wanda ya godiya, fa inna ma yashkuru li nafsihi, ya yi godiya don kanshi, ba zai amfanar da Allah da komai ba. Wa man kafara, wanda ya butulce, fa inna rabbi ghaniyyun karim, Allah Ubangiji na mawadaci ne kuma mai karimci ne. Kun ga can baya Annabi Suleimanu ya gaya muna Allah cikin ni'imar da Allah ya yi mashi, ko ba haka ba? Ya ce ullimna mantiqat tayr, wa qala ya ayyuhan nasu ullimna mantiqat tayri wa utina min kulli shay'in inna hadha lahuwal fadlul mubin. To wannan yana cikin falalar Ubangiji. Don haka yanzu ga gadon sarauniya Bilkisu a gaban Annabi Sulaimanu an kawo mata, an kawo mashi. Kuma Annabi Sulaimanu kamar can da ya ji sautin tururuwa bai yi izza bai kama daga abin nan nashi yana gaya ma abin nan, kun ji ko abin da take cewa? Me ya ce? Ya Allah, qala rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tarda. Abinda Annabi Sulaiman yayi, ya koma ma Allah. Kun ga mutumin kirki bai yi izza ba, bai wa mutanen shi kuri ba da ɗagawa, godiya Allah ma yayi. Allahu akbar. To ko yanzu da wannan wanda Allah ya ba ilmul min alkitabi, an ce yana da ismullahi al'azam. Ya zo a cikin hadisi ingantacce, Allah yana da sunan da idan aka roƙe shi da shi zai karɓa, shine ismullahi al'azam. Wasu kawai Allah ke ba su cikin abin nan bayan shi, kamar irin Bil'amu ɗan Ba'ura, wani babban malami da matar shi ta halaka shi, da ta sa yayi ma wani annabi addu'a da ismullahi al'azam, Allah ya halaka shi. Ko shi yana da ismullahi al'azam allazi idza su'ila bihi ajab wa idza du'iya bihi a'ta. Ismullahi al'azam ya zo a cikin hadisi cewa akwai shi cikin Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. To dai wannan wani sirri ne na Allah, Allah shi yake sanar da wanda ya so a cikin bayan shi. Duk wanda ya ja wannan sunan, ya ambaci sunan Allah, to an ce shi wannan cikin 'yan majalisa Annabi Suleiman yana da sirrin wannan sunan, yana kiran shi sai ga gado. Kun ga ashe duk fitina aljani, duk wani abu da aljani yake da shi, mutunan kirki ya fi aljani. Kuma mutunan kirki yana da wata karama da baiwa da falala wadda ta zarce ta aljani. To yanzu gado ya zo gaban Annabi Suleiman alaihi salam. Me kuma Annabi Suleiman me mata kini?
قال نكروا لها عرشها ننظر أتهتدي أم تكون من الذين لا يهتدون. فلما جاءت قيل أهكذا عرشك؟ قالت كأنه هو، وأوتينا العلم من قبلها وكنا مسلمين.
Allahu akbar. Ana kawo abin nan, Annabi Suleimani dama ya ce a kawo gadonta kafin ta iso. Ana zuwa, qala nakiru laha arshaha, ku caccanza shi, ku yi modifying ɗin abin nan gadonta, a ɗan canza nan inda ƙofa take, a gyara, a mai da ita nan abin nan. Kun gane ne? Kun gane? A ɗan yi wasu some little modification akan gadonta. Annabi Suleiman ya ce nan idan ta zo za mu ga a tahtadi, za ta iya ta gane, am takuna min allazina la yahtadun, ko za ta kasance cikin wanda ba su ganewa. Akwai hikima cikin wannan. Dan wani zai ce ai ya shiga cikin hakkin ta, gadonta ne an ka ɗauko mata. A'a, Allah ya gaya mashi cewa wannan matar da kake gani za ta zo musulmi, ba ya faɗa ba cewa qabla an ya'tuni musulmi, za ta zama musulmi, abin ga musulma, bal ma za ka aure ta. To yanzu mutum mai kaya wanda da shi da matar da kayanta duk ba nashi ba ne. Aka ce da kai da wuya duk mallaka me ne? Da hulla da mina ne ake cewa? Duk mallaka wuya ne. To don haka Dan ya aika an aiko da Allah ya rubuta a cikin ilmul gaibi nashi, Sarauniya Bilkisu matar Annabi Suleiman ce. Don haka babu shishigi, babu wani abin da suka ce ma encroachment, babu wani trespassing, babu duk wani turanci da za a yi. Matar shi ce, kayan matar shi ce aika an ka ɗauko mata, aka ɗauko mata. Kun gane ko jama'a ko? To don haka an kawo ce a canza mu gani, irin ɗan abin nan na wasa tsakanin mata da miji. Kun gane ko? Yana son ya bada ita. Kun gane ko? Kuma tabbas zai yi surprising ɗinta. Bayan surprising ɗinta, kamar da suka cewa zai mai da zai nuna mata birnanci na cewa mulki na ya wuce naki. Kuma dama haka ake so a koda yaushe, ana son mace, kun gane ko jama'a ko? Ita tafi mijin kyau, shi kuma ya fita kayan alatu, ya fita kuɗi, ya mi in so samu ne. Amma ka samu ba sa kuma babu abin nan. To don haka Sarauniya Bilkisu, duk da cewa tana da mulki, to amma za ta zo ta ga mulkin mijinta ya fi nata. Tana da kuɗi, mulkin kuɗin mijinta ya fi nata. Ana yi mata biyayya, biyayyar da ake wa Annabi Suleiman mijinta ya fi nata, don ita mutane ne kawai, to shi hadda aljannu, kai ba aljannu ba, hadda dabbobi. To don haka yanzu an canza fasalin gadon sarauta na Sarauniya Bilkisu. Me ya faru?
فلما جاءت قيل أهكذا عرشك؟ قالت كأنه هو، وأوتينا العلم من قبلها وكنا مسلمين.
Masha Allah. Falamma ja'at, lokacin da Sarauniya Bilkisu ta iso fadar annabin Allah, sarki mai mulki kuma wanda ya roƙi Allah cewa ya Allah, kada ka ba kowa irin wannan mulkin nawa ya Allah. Lokacin da ta zo sai aka tambaye ta, aka ce a haka za arshik, ya ke Sarauniya Bilkis, haka gadonki yake? Wai wannan gadon gadonki ne? To qalat, ku duba irin wayo wanda ake kira addiha da basira. Ita ta fara filin cewa nata ne, amma kada a ƙauyantar da ita, kada ta yi kuskure, kada ta nuna cewa duk duniya ita take da wannan. Don kun san shi yaro ko wani wanda yake ba ƙauye, kifin rijiya, abin da ya sani shi ya sani, babu wani. To don haka ita Sarauniya Bilkisu ba ta yi irin wannan ƙauyanci ba, ita ɗaya take da wannan gadon, duk duniya babu irin shi. Ba ta ce eh wallahi gadona ne ko, ba ta ce haka ba. Sai qalat ka annahu hu, sai ta ce eh kamar shi ko, ka annahu hu, kamar shi. Bata ce shi din ne dai ba. In gane ko jama'a ko? Ka bata yi irin na yaro ba, ba mai mota irin motar baban shi, ba mai gida sai abin nan, duk abin da ya gani nasu ne. Bata yi na ba kauye ba wanda shi a garin su kawai da wanda qalat ka annahu, wallahi kamar dai shi kam yayi kama da shi. Allah ce wa utina al-ilma min qabliha, an ba mu ilimi kafin ta, kuma ko ita din Allah ya ba ta ilimi, kamar da malamai tafsiri suka ce wa kunna muslimin, mu ma mun kasance musulmi. Haka Annabi Suleiman yake faɗa. Don haka duk abin da take da shi mun zarta ta. Kuma wannan yana cikin abin da usulubi na da'awa. Wani usulubi na talauci bai jawo shi zuwa ga da'awa, sai dai ƙwarya ta bi ƙwarya. In mutum ya zo bai da kuɗi, ya zo zai kira mai kuɗi, da wahala shi yadda. Amma a samu wanda ya fi shi kuɗin, yanzu aka ga abin nan. Mai mukami, darakta, minista ya kira shi, minista, shugaban ƙasa ya kira shi, to yanzu za ka gani nan da nan an samu kwashewa lafiya. Amma in ba haka ba, za ka ji ana ta gasa ma mutane magana. Me Allah ya ce? Wa sadda.
وصدها ما كانت تعبد من دون الله، وصدها ما كانت تعبد من دون الله، إنها كانت من قوم كافرين.
Masha Allah, Annabi Sulaimanu bayan ya ce Allah ya ba mu ilimi kafinta, kuma ya ba mu daraja ta musulunci kafinta, aka ce tahaddusan bi ni'matillah, don nuna ni'imar Allah maɗaukakin sarki. Kun gane ko?
Allah ya ce wa saddaha, abin da ya kange ta, ma kanat ta'budu min dunillah, abin da take bauta ma na abin nan rana da wata da sauransu, su dan saboda ta tashi cikin bi'a, cikin environment wanda ko da ta zo ta same suna bautar wuta, suna bautar rana, majusawa. Innaha kanat min qaumin kafirin, don haka sai ta kasance cikin mutane kafirai. Wa illa zuciyarta ta ƙwarai ce, mutum ne kirki ce, da a ce ta samu bi'a ta ƙwarai da da dadewa ta kasance musulma. Don ku duba, duk da haka ba ta yi girman kai ba. Allahu akbar. Don haka wannan shi ya nuna kenan ashe tashi cikin bi'a wadda ba musulma ba yana tasiri. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu mauludin yuladu alal fitra illa anna abawahu yuhawwidanihi aw yumajjisanihi aw yunassiranihi aw kama qala alaihi salatu wassalam. Don haka iyaye, bi'ar da mutum ya samu kanshi ita ke juya mutum, amma asalin ana halitta mutum akan bi'a wadda take da kabiliya ta karɓar musulunci. To yanzu ta iso, an tambaye ta, kafin ma ta isa wajen Annabi Suleiman ake mata wannan magana. To yanzu za a kai ta inda sarkin ya zo. Tana cikin fada, tana kallon fada ne, tana abin nan, aka gwada nuna mata gadon. To yanzu za ta isa wajen sarkin, bata ma da isa ba, irin abin al'ajabi da ta gani. Me ya faru?
قيل لها ادخل الصرح فلما رأته حسبت لجة.
حسبت.
فلما رأته حسبته لجة وكشفت عن ساقيها. قال إنه صرح ممرد من قوارير. قالت رب إني ظلمت نفسي وأسلمت مع سليمان لله رب العالمين.
Allahu akbar. To lokacin da za a yi mata iso ta isa wajen Annabi Sulaimanu, ƙila laha udkhuli sarh, aka ce ki shiga cikin bene, cikin bila, shine sarh, babban gini wanda iyakacin ganinka in ka shiga zai dwarfing ɗinka, komi girman da kake ji zai mai da kai ɗan ƙarami. An ka ce shigo, ranke daɗe. Tana shiga, falan mara atu, lokacin da ta gane shi ta shiga, sai ta ga ƙasa, sai ta gani ga kifaye nan, ga wasu ‘yan abin nan suna yawo. Hasibat hulujjatan, sai ta ɗoka caɓi ne, ruwa ne ga sunan, kuma an ce ta biyo. Ku duba wannan abin da Allah ya ce, abin da ya hana ta zama musulunci, dama zuciyarta tana da kyau. Ba ta abin ta ce ina irin da ta ya za a yi wani irin walakanci ne za a ce in bi cikin ruwa, ba ta ce haka ba. Me ya faru? Wa kashafat an saqaiha, sai ta me, sai ta abin nan nata na sai ta jajjaye abin nan nata, kwabronta, zaninta, sai ta jawo shi haka da niyyar me za ta shiga ruwa. Allahu akbar. Sarauniya fa, irin sarauniya Bilkisu mai gadon zinari, mai mulki irin na Saba'i, yanzu gashi bata yi girman kai ba. Dama abin da ke kange mutum da gaskiya shine girman kai. Laifin da aka fara saba ma Allah da shi shine girman kai. A ina? Lokacin da shaidan ya ce shi ya fi me, ya fi Annabi Adamu alaihi salam. Gashi ta shirya mashiga ruwa, ta jajjaye zani za ta shiga ruwa. Allahu akbar. Ƙala, mai mata isa ya ce innahu sarhun mumarrad, ai wannan gilas ne mai santsi, gilas ne wurin. Kun ga duk waye wadda bata taba sanin akwai wani abu gilas ba wanda ana ganin gashi gashi kamar abin nan, kamar zaka fada, ashe gilas ne. Sarhun mumarrad, gilas ne mai santsi, min ƙawarir, na kwalba na gilas. Don haka kun ga a nan, to mata annabi ce, amma dai na an yi surprising ɗinta, an ba da ita. Don haka maganar da ake yi ta kiranki ta gaskiya da gaskiya ce, in dukiya ce sai dai ki same ta, ba dukiya ki ake so ba. Allahu akbar.
Muna ji ta to nan tana nan sai jikin wannan sarauniya Bilkisu ‘yan mutu. Gano lalle nan wa fawqa kulli zi ilmin alim. Sannan in sarauta ce, lalle an fita sarauta, an fita mulki, an fita kuɗi, an fita matsayi. Ba abin da ya rage mata, ba girman kai bane. Nan take qalat rabbi, ya Ubangiji, inni zalamtu nafsi, wallahi na daɗe ina zalunta kaina, ina cewa wai rana da wata su ne abin bauta. Kuma ya Allah ka shaida, Suleimanu ka shaida, ku ɗan majalisa ta ku shaida, kowa ya shaida, wa aslamtu ma'a Sulaimana lillahi rabbil alamin. Na musulunta ta hannun Annabi Suleiman ga Allah, na miƙa wuyana ga Allah ubangijin talikai. Allahu akbar. To mun ji kissa sarauniya Bilqis. Ita da kanta Allah ya jawo ta domin ta karɓi gaskiya. Don haka wa man yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah. Kun ji yanzu sarauniya Bilkisu ta musulunta hannun Annabi Suleiman. A ƙarshe a madda asar suka zo, Annabi Suleiman ma ya auri sarauniya Bilkis, duk da cewa ta koma a garin Saba'i tana mulki a matsayinta na sarauniya. To wannan duka wannan kisoshin da kuke gani wanda Allah ya ce mu za mu baka labarin ahsanal Qasas, wannan yana cikin kisoshi na Alƙur'ani masu ban mamaki waɗanda suke kwantar ma mutum hankali. Yanzu annabi baƙin cikin da yake ji da damuwar da yake ji na maganganun da ake gasa mishi, na yana ganin ga gaskiya mutane sun ƙi karɓa, yanzu hankalin shi ya tafi yana ta sauraren Jibril alaihi salam yana kissanta mai kissar sarauniya Bilqis da annabin Allah Annabi Suleiman alaihi salatu wassalam. To wannan shine ƙarshen wannan kissa. Insha Allah nan zamu dakata. Fatar abin da na faɗa daidai Allah ya ba mu ladashi, kuskure Allah ya shafe cikin zukata ya gafarta muna.